Mace tana son namiji very tough, namiji mai tsauri. Lokacin da kuke soyayya, abin da yake sa mace ta girmama ka, ka zama namiji very tough, namiji mai tsauri. Kar ka yi musu, kar ka yi mata tsawa wai don ta ji tsoronka. Ba haka mace take jin tsoronka ba. Sai dai ma ba za ta raina ka ma, amma ba za ta baka respect ba. Amma ga hanyoyin da mace za ta girmama ka, ta kalle ka namiji very tough, namiji da za ta girmama, namiji da za ta ji shakka. Na farko shine namijin da yake iya ce mata a'a, ya koyi cewa a'a. Wani lokaci tana neman abu ka ce mata a'a, za ta yi wani abu ka ce mata bai gamsu ka ce a'a, za ta je unguwa ka ce a'a, za ta je wani wuri a'a, za ta je, ka koyi cewa a'a. Shi wannan kalman a'a shine zai sa ya making ɗinka ka zama very powerful a gun mace. Mace tana respecting ɗin namijin da yake iya ce mata a'a, no. Alaman mazantaka ne, alaman masculinity ne, alaman ka zama namiji ne. Amma kullum eh, eh, ba ka ce mata a'a saboda kar ranta ya ɓaci, ta gane kana da rauni. Mace ba ta son namiji mai rauni. Rauni alaman cewa ba za ka iya zama da ita ba, alaman ba za ka iya controlling ɗinta ba. Understand? Na biyu shine namijin da baya tsoron rabuwa da mace. He is not afraid to lose a woman. Namijin da mace ta mishi barazanar rabuwa ya ce ba damuwa, it's okay, you can go. You understand? Ko bai damu ba, bai tada hankalin shi ba, bai kira ta ba, bai tada hankalin shi ba. To mace tana tsoron irin wannan namiji. Irin na wannan namiji za ta dawo. In ta dawo kuma za ta girmama ka, za ta kalle ka namiji very tough, namijin da yake da tsauri, namijin da zai iya controlling ɗin mace. Haka za ta ringa kallon ka. Za ta yi respecting ɗinka, za ta girmama ka, za ta ji maganarka. Na uku shine namijin da yake da tsari da dokoki. Yana da tsari, yana da boundary. Idan mace ta tsallake boundary nashi, zai ɗau mataki, zai yi hukunci. To mace tana respecting irin wannan namijin kuma za ta girmama shi, za ta mishi biyayya. Saboda me? Ita mace wannan tsari da dokokin nan shine zai sa ta bi ka, shine zai sa ta yi respecting ɗinka, shine zai sa ku jima kuna soyayya da ita. Amma duk namijin da bai da tsari, bai da dokoki, soyayyan shi baya zuwa ko ina. Za ta yi dumping ɗinka saboda me? Kai baka da alƙibla. Za ta ringa kallon ka namiji mai tsari ba, tana son namiji mai tsari. Na huɗu shine namiji wanda yake hukunci. Idan ka ƙi hukunta mace, za ta zarge ka cewa ka ƙi hukunta ta. Ko da ranta zai ɓaci, in ka hukunta mace, mace tana jin daɗi. Za ta ringa kallon ka a matsayin tough, namiji mai tsauri, namijin da za ta bi shi, za ta mishi biyayya. Saboda me? Ya mata hukunci ko da ranta ya ɓaci. Amma in ta yi abun kuskure, ka ƙi mata hukunci, ka tafi a haka saboda son da kake mata, za ta zo ta zarge ka cewa kai namiji mai rauni ne, ba za ka iya gaya mata gaskiya ba. Don haka za ta rabu da kai. So ita mace tana son namiji wanda zai yi mata hukunci lokacin da ta yi laifi ko da ranta ya ɓaci. Daga baya za ta fahimci cewa kai namiji ne tough, namijin da za ta iya bin shi. Na biyar shine namiji mai jagoranci, jagora, mai yanke hukunci. Ina so a yi kaza, ina so ki yi kaza, ina so kai wannan kayan bai miki ba, je ki sa lifaya, je ki yi kaza. Kana jagoranci, za ta ringa bin ka, za ta ringa bin maganarka saboda me? Kai jagora ne. Kai ne kake taking decision, kai ne kake taking jagoranci. Za ta bi ka, za ta girmama ka. Haka irin namijin nan tough, mace tana so irin nan. Ba wai namijin da zai zage ta, zai yi ihu, zai yi musu da ita ba. Wannan namijin ba ta respecting nashi. In fact tana kallon shi yana da rauni, shi ma yasa yake ta musu da ita. You understand? Shi yasa yake musu da ita ko kuma yake mata tsawa. Kar ku manta akwai littafi na guda bakwai na soyayya wanda zai taimaki soyayyanka. Ka min magana a WhatsApp insha Allah. Duk wanda yake son littafi na wanda zai taimaki dokokin soyayya, inda za ka ba mace dariya ka tsokane ta, sirrin mallakan mace, yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, inda ake samun kwarjini, sirrin mallakan mace, soyayyan tazara, soyayya har aure. You understand? Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp insha Allah. Zan gaya maka kuɗin littafin sai in tura maka.